To malamai dama sun yi saɓani kan cewa tunda ana muna da shafa'i da wuturi, muna da sunnoni na nafilfili da muke yi ko? To sunnoni na nafilfili da muke yi duk ba dole ba ne, amma dai wai an ce wai duk wanda yake da kyau ya ƙara da wanka. To idan muka duba a nafilfilin ma akwai nafilfili wanda suke mu'akkada. To daga cikin wanda yake mafi ƙarfi, to ba kamar shafa'i da wuturi, wannan wuturin ta fi su ƙarfi. To akwai irin su raka'atul fajiri, akwai irin su salatu duha, sallar walha kenan, akwai irin qiyamul laili, sallar dare kenan. An fahimta? To duk waɗannan nafilfili ne. To amma idan ka dubi shafa'i da wuturi sai tafi ƙarfi kan sauran, sai raka'atul fajiri. To idan muka dubi waɗannan, sai malamai suka ce saboda ƙarfin wuturi, wasu ke ce ai wajibi ne mutum ya yi wuturi. To da annabi ya ce autiru ya ahlal qur'an, ya kuma abota alqur'ani ku ringa yin wuturi. To sai suka ce yin wuturi wajibi ne. To kuma idan muka koma babi na abin da ya shafi usulul fiqh, za mu ga cewa duk abin da aka ce wajibi ne, to wanda ya barta ana iya mishi azaba ko? Abin da kuma aka ce ba wajibi ba ne, dan ka barta babu azaba a kai. Kamar misali, muna da wajibi, muna da abin da yake mustahabbi, muna da menene makaruhi. To kaga wajibi dole kenan, ana yin ukuba ga wanda bai yi ba, kuma a baka lada in kai. Mustahabbi za a baka lada in kai, amma ba za a ma ukuba ba dan baka yi ba. Makaruhi shi kuma idan ka yi shi ba so ka yi ba, amma idan ka yi babu zunubi, amma da za ka bashi da yafi. An fahimta? To idan mutum ya ce wajibi ne, to yanzu yana nuna mana cewa duk wanda bai wuturi ba ya cancanci ukuba wajen Allah. Kaga akwai lura ɗaya kenan. Saboda in an koma wancan babin, kaga duk wanda ya hukunta haka, to sai mu ce to akwai ukuba wajen Allah, domin duk abin da yake wajibi mutum ya bar shi, to ukuba zai iya biyowa baya. Na biyu, sallolin da Allah ya wajabta mana guda nawa ne? Guda biyar. Idan ka ƙara wuturi ya wuce guda biyar kenan ko? In dai ka ƙara wuturi to ya wuce guda biyar. Zai zama tunda wuturi ƙwaya ɗaya ne, ita kuma kanta wuturin ana iya yin guda tara zaman tahiya ɗaya. Ana iya yin guda nawa? Tara. Ana iya yin guda bakwai in ban manta ba, shi ma zaman tahiya ɗaya. Ka yi raka'a bakwai zaman tahiya ƙwaya ɗaya, kai sallama. To duk wanda ya zo ya ce wajibi ne, to yanzu sallah ya tashi daga biyar ya koma nawa? Bakwai. A shida ko? Ya koma shida. Sallah ya tashi daga biyar ya koma shida. To daga nan ne malamai suka ce to duk wanda suka ce wajibi ne kuskure ne, dole a bar shi a matsayin sunna, amma mu'akkada, sunna mai ƙarfi da bai kamata musulmi ya riƙa bari wutiri na wuce shi ba. A matsayin dai mutum na musulmi bai kamata ya riƙa barin shafa'i da wutiri suna wuce shi ba. Akalla ka yi raka'a biyu ka yi wuturinka. In za ka yi zuwa gida ka je ka yi raka'a 11, wanda ta 11 ta zama wutiri, ko kuma ka yi 13, ta 13 ta zama wutiri. Mutum zai iya wuce shafa'insa a nan biyu kenan, in ya koma cikin dare ya bacci ya tashi ya iya ƙara, in ya ga dama ya ƙara biyu, tun da annabi ya ce salatul laili masna masna, sallan dare raka'a biyu ne, in ji manzo Allah. Ma'ana za ka iya yin adadin rako'in da kake so. To sai kai wuturinka. To sai ya ce nan ya yi ƙarya, saboda annabi ai ya faɗa ya ce salloli biyar aka wajabta mana, wanda ya kiyaye su to akwai alkawari tsakanin shi da Allah zai kai shi wa aljanna, wanda kuma bai kiyaye ba to ba yi da wannan alkawarin tsakanin shi da Ubangiji. Yanzu sai mu ce dan wuta ne? Sai aka sai ce a'a, in Allah ya ga dama ya mishi azaba, in Allah ya ga dama ya yafe mai. To nan kuma sai mu sake dubawa, yanzu wanda baya sallah musulmi ne? A wannan babin tunda ya ce in sha'a azaba wa in sha'a adkhalahu aljanna. Wanda baya sallah gashi dai musulmi ne amma baya sallah, musulmi ne ko kuwa ba musulmi ba ne? Musulmi ne, bai fa sallah mala.
Ya ce in an ga dama ya masa azaba, an ga dama a yafe masa. Kaga kuma ba a yafe wa arne ya shiga aljanna.
To ita ne ginshikin addini, rasul amr kenan.
Kun san kaman gangan jiki ne da wuya ko? Idan ka cire mutum wuya, ka cire mai kai, akwai labari? A labari ra'asul amr ke da ko?
Kuma dama an ce bambancin musulmi da kafiri.
Yawwa, annabi ya ce tsakaninmu da su bambancin sallah ne, wanda ya batta ya kafirta. Sai na Umar ya ce ba mu taɓa irga wani abu da muke ganin cewa kafirci ba ne kamar barin sallah. To nan sai ka tsaya ka duba masu barin sallan kala biyu ne. An bayyana? Daga nan ne sai ka bambance. Akwai wanda tunda ya ce wanda ya cika haƙƙinsu su biyar ɗin ko Allah zai iya, akwai alƙawari tsakanin shi da Allah zai kai shi aljanna. Wanda kuma ya tauye haƙƙinsu bai cika ba kenan, to baya da wani alƙawarin a wajen Allah. Amma dai in an je lahira shi Allah ya sayar da zai da shi. To wannan yana nufin cewa wanda zaka same shi zai yi ila azhar sai ya ga dama yawa ila asar, sai wasa da sallah. A shi mai wasa da sallah ba shine mai wasa da sallah. Shi mai wasa da sallah baya yin azhar, baya ba zai yi la'azhar ba sai la'asar ta zo, ba zai la'asar ba sai magariba ta zo. Shine allazina hum an salatihim sahun. Wani ma in ya zo shi kuma wancan zaka same shi in yayi azhar to la'asar sai yadda hali yayi, in yayi magariba isha sai yadda hali yayi. Shi dai ga shi nan kaga biyar din ba su cika ba. Nan na taɓa haɗuwa da wani saurayi nake ce mishi amma dai ana kula da sallah kai, sai ce to malam da sauƙi ne. Na ce kamar ya? Sai ce wallahi dai ku samu addu'a amma malam da sauƙi. Na ce kamar ya? Sai ce wallahi malam to abubuwa ne suka yawa. Ya ce to amma tsakaninka da Allah a salloli guda biyar ɗin nan guda nawa suke samuwa a rana? Ya ce kai ai in na yi wuta biyu su samu. To kaga wanda akwai matsala, wallahi akwai matsala, zaka tausaya mishi. To kaga yanzu wannan in an je lahira yanzu dai baka da hukunci a kan shi, wannan ka bari sai an je lahira Allah ya ga dama ya yafe mishi, in ya ga dama ya mishi azaba. Amma wanda ya batta gaba ɗaya to wannan kada an kafiri ne. An fahimta? Babu wani jawabi a kai, domin an ce duk wanda ya bar sallah ya yarda za a bashi kwana nawa ya tuba? Kwana 3.
To Allah ga ta mala wailul musallin kuma tana cikin nasu, tana kan su ne?
Wa?
Wailul musallin.
Tana kan wanda malamai suka ce wailul musallin da ayan nan ta yi magana kai shine wanda baya azahar sai la'asar ta zo, ta ce da su ke magana. Ko ga wa'ancan ba ma a maganar su kenan. Shi kuma wannan ma an ɗan jawabin sa. Allazina hum an salatihim sahun kun allazina hum yura'una wannan ulama ana nufin wanda daga azahar ba zai salla azahar ba sai la'asar ta zo, ba zai la'asar ba sai magariba ta zo. To a kansu wannan aya take magana. Su wayancan ma ba su da aya. Shi wancan da bai yi ma gaba ɗaya to shine ma Allah ya ce masa ma salakakum fi saqar. Me suke cewa? Qalu lam naku minal musallin. Da sun je lahira sai a ce me ya kai kutan sakara, sai su ce ba mu zama cikin masu cikin ba masu yin sallah ba. To wanda kuma za a ga shi kuma sai yadda hali yayi, to kaga bai cika hakkin ba, tunda ya ce wanda bai tauye ta ba, kuma tauyewan ma kala kala ne. Akwai wanda zai iya yin sallah biyar kakaf ɗinsu kuma akan lokaci, amma har yanzu mai tauye ta ne. Eh. Za ka ce ya aka yi? Shi ne ta fuskan yin sallan yadda aka tsara, cika ruku'u da sujuda, an bayyana da natsuwar a sallah. In har an samu wannan to an samu tawaya har yanzu. Wani za ga idan ya yi ruku'u har yanzu bata cika ba, don hatta inda ake sa hannu a ruku'un bai sani ba. Idan ya yi sujuda za ka tadda ita ma sujudan haka ma bata cika ba, bai san yadda zai tsara ta ba yadda annabi ya koyar. To wannan yana tauye ta kenan, ya zama mai tauye ta. Shine a wanda Sayyidina Umar ya magana yake cewa akwai wanda zaka yi ganin zai yi shekara 70 a musulunci yana sallah, amma Allah bai karɓan mai koraka a ƙwaya ɗaya ba. Sai aka tambayi Sayyidina Umar aka ce saboda me? Saboda ya ce li'annahu baya cika ruku'unsa, saboda shi baya cika ruku'u baya cika sujuda. Ma'ana akwai wanda za ga in yana sallah kamar yana tsatsagan dawa, kamar yadda kaza take tsatsagar dawa haka yake sallah. Ma'ana da ya sa goshinsa kawai sai kama tunanin ya ma faɗa abin da ake faɗin ko bai faɗa ba. Dan da ya sa goshi kawai zai ɗago. Ruku'u kuma idan ya yi ta, madadin ya ɗago ya tsaya cak sannan ya tafi sujuda, to daga ruku'un zai tazarci.
To kaga yanzu wannan akwai tauye hakkin ko babu? Akwai sosai.